A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina al-Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Magana nan da malamai suke cewa wai ma za qaddamtu lidinillah, wai shin me ka gabatar ma wannan addinin wanda zai zamanto a lokacin da baka nan shi addinin zai tuna da kai? Akwai hanyoyi da dama. Hanyoyin taimaka ma addini suna da yawa. Ɗauki ɗaya kawai, taimaka ma al'umma yana ɗaya daga cikin babban hanya da za ka samu daraja wajen Allah subhanahu wata'ala, ta yadda Allah zai riƙa farin ciki da kai. Manzala salama yana cewa duk lokacin da ka samu wani ɗan adam farin ciki wanda ya yaye masa wani matsala tashi ta rayuwar duniya ko abin da ya shafi lafiya, to kai a wajen Allah ba ƙaramin mutum ba ne, wato babban mutum ne. Manzala salama ya fito mana da hanyoyin shiga aljanna da samun nasarar duniya da dama, amma sai ka ga mun yi biris da wannan hanyoyi. Muna magana ne akan abin da ya shafi taimaka ma ɗan adam. Ɗan adam yana da daraja a wajen Allah. Ina jan hankali na, ina jan hankalin duk wani wanda yake da hali da wasu hanyoyi da zai taimaki ɗan adam ya tsayu da ƙafarsa, ɓangaren aiki ne ko ɓangaren kasuwanci ne, to yi ƙoƙari a cikin damarka da Allah ya baka ka ɗauki mutum ɗaya tal ka gina shi yadda zai tsayu da kansa, ƙila ma ya taimaki iyayensa ko ya taimaki ƙannansa ko ya taimaki iyalinsa. Abin da za ka yi kenan a ban ƙasa ka bari, wanda ko da ka mutu za ka wuce ka je kana samun ribarsa. Masu kuɗi su sani, a su kuɗi dukiya da Allah subhanahu wata'ala ya baka mai gadi ne, kai mai gadin dukiyar ne, domin kuɗin na Allah ne. Shi yasa ma za ku ga zakka da Allah subhanahu wata'ala ya ce a fitar, in ka fitar da zakkar ba kai za ka kasa ta ba, baka isa ba, baki isa ba. Allah nan shi zai kasa dukiyar, dan shi ya kasa ga yadda za a ba wani, ga yadda za a ba wacce, ga waɗanda ya kamata a ba. Wannan shi yake alamta maka. Sannan idan ka mutu ba ka da hurumi a ita, ba wani mai hurumi a ita, gaba ɗaya Allah shi yake gaje dukiyar. Sannan ya gaje ta kuma nan ma shi zai ba da sharaɗi ga yadda za a raba, uwa in tana raye ɗa kaza kaza. To kai mai gadi ne, sababi ne Allah ya sa ka a ban ƙasa na yadda za a baka kuɗin nan ajiya, kuma a jarabce ka da kuɗin a gaya ta yadda za ka fitar da kuɗin. Shi yasa za ku ga kuɗin Allah to za ka ga ana ba bayin Allah. Duk kuɗin da ba na Allah ba kuma ba ta hanyar halak ake samun su ba, haka suna da yawa, suna da wahalar fitarwa.